أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وأخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم يا عليم يا حكيم. Yan uwa masu daraja masu bibiyar shirye-shiryen tashar Markazin Tarbawi Al-Islami, fatan alkhairan Allah subhanahu wa ta'ala masu yawa a gare mu tare da addu'ar Allah ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una hasanahu, amin. Bayan wannan ina mana sallama da sallamar da Allah subhanahu wa ta'ala ya gatanta mu da ita a cikin shari'ar makawatacciya, wato sallamar 'yan aljanna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta ƙara tabbata ga Allah mai karamci, mai alkhairai marasa adadi. A cikin alkhairansa ne Allah subhanahu wa ta'ala yi mana baiwa muka kasance a cikin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙayatar da su, ya fifita su, ya ni'imta su da shari'a ƙawatacciya. Muna gode masa akan haka, kuma muna gode masa akan sake haɗa mu da yayi a cikin wani sabon shiri na mafitar mu. Shirin da yake magana, yake bayani akan kaɗan daga cikin alkhairan da shari'ar musulunci ta ƙunsa, wanda ita shari'ar musulunci mafita ce ga dukkanin wanda ya riƙe ta da gaskiya. Don haka musulmi na gaske, ma'anar musulmi na gaske shine wanda ya riƙi shari'ar da aka kawo masa, ba zai taɓa shiga uku ba cikin rayuwar shi, domin yana da mafita a kowane motsi da ya a cikin rayuwarsa. Mafitarsa tana damansa, tana hagunsa, tana gabansa, tana bayansa. Kowane motsi ya yi akwai mafitarsa a cikin shari'arsa. Don haka ba zai taɓa shiga uku ba. To Allah Ubangiji ya ba mu dama mu riƙe shari'ar mu, mu yi aiki da ita, mu gode wa Allah akan alkhairan da ya mana da ita. To a cikin, kamar yadda kuka sani, a cikin hadisin da muke, hadisi ɗaya daga cikin hadisan Annabi alaihi salatu wasalam masu ɗimbin yawa, wanda yake nuna mana tarin alkhairai da albarkatu da yake cikin wannan shari'a tamu. Subhanallah. Kuma yake nuna mana tushen zaman lafiya, tushen kwanciyar hankali, tushen nutsuwa, tushen arziki, kafatan ɗinsu yana cikin shari'ar mu. Da haka duk mutumin da ya bi ta zai ci karo, ma'ana zai haɗu da waɗannan alkhairi. Hadisin shine hadisin da Abu Hurairah ya kawo daga Annabi alaihi salatu wassalam, wanda Muslim ya rawaito. Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa la takhasadu wala tanajashu wala tabaghadu wala tadabaru wala yabi'u ba'dukum ala bai'i ba'd wa kunu ibadallahi ikhwanan. المسلم أخو المسلم لا يظلمه ولا يخذله ولا يكذبه ولا يحقره. التقوى ها هنا، ويشير إلى صدره ثلاث مرات بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم. كل مسلم على المسلم حرام دمه وماله وعرضه. صلى الله عليه وعلى آله وسلم. To haka Annabi alaihi salatu wassalam ya jiro mana wannan alkhairin wanda Ya umarce mu. A ciki akwai umarni, a ciki akwai kuma bayanin haƙƙin juna domin kada mu zalunci kanmu, wanda idan muka bi za mu yi soyayya, za mu zauna lafiya, kowa zai amfani kowa. To a satin da ya wuce mun yi magana, muka kawo gabar wala ya haƙiru. To a yau insha Allah za mu tashi a faɗin Annabi alaihi salatu wasalam at-taqwa. Yace at-taqwa hahuna. To da ya ce at-taqwa, abin da ake nufi da at-taqwa shine mutum ya gujewa fushin Allah maɗaukakin sarki. Ta wace hanya mutum zai guje? Ta wace hanya mutum zai gujewa fushin Allah? To ga inda malamai suka ce, ta hanyar bin umarninsa da kuma kaucewa abin da ya hana. Mutum ya nisanci abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hana, sannan kuma ya bi umarninsa. Wannan shine attaqwa. Wannan taqwa shine mizan, wato shine mizani, shine ma'auni, wanda da shine wanda ma'auninsa ya fi naka to ya fi ka wurin Allah. Wato ma'auni ne, idan ya zama na cewar awon wancan ya fi na wannan, to wancan da awonsa ya fi shi ne ya fi a wurin Allah. Subhanallah. Da haka Allah subhanahu wa ta'ala yake ce mana, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, inna akramakum indallahi atqakum. Wanda ya fi ku a wurin Allah shine me wanda ya fi ku yin taqwa. To attaqwa, subhanallahi, da yawa daga cikin musulmai sun jahilce ta, ga abin da take nufi. Da haka da aka tambayi Talq bin Habib game da taqwa, sai ke cewa an ta'amal bi ta'atillahi ala nurin min Allah tarju thawaballah. At-taqwa ita ce an ta'amal bi ta'atillahi, kai aiki da yi wa Allah biyayya, kai yi wa Allah biyayya ala nurin min Allah, wato akan abin hasken da Allah subhanahu wata'ala ya kawo. Wanne ne, wani haske ne? Akan biyayya ga Allah ta hanyar Annabi alaihi salatu wasalam. Ka yi biyayya ga Allah ta hanyar Annabi alaihi salatu wasalam. Tarju thawaballah, kana mai fatan lada daga wurin Allah. Kana biyayyar na farko mataki kun ga uku. Ka yi biyayya ga Allah ala nurin min Allah, wato ba a ra'ayinka ba, ba a kan ra'ayinka ba, ba a kan ra'ayin wani ba, akan me? Akan hasken da Allah subhanahu wata'ala ya aiko Annabi alaihi salatu da shi, shine shari'a. Wato duk abin da mutum zai aikata ya zama cewar ya jira Annabi alaihi salatu wasalam shi ya bashi umarni. Kada ya gaban kansa, kada ya zama ɗan ganin dama, kada ya zama subhanallahi yana da wani annabin daban wanda yake fifitawa, kuma yana ta pretending a bakinsa yana cewa shi yana son Annabi alaihi salatu wasalam. San Annabi alaihi salatu wasalam shine ta'atuhu fi ma amara wa tasdiquhu fi ma akhbara wa jitanabu ma naha anhu wa jazar wa la yu'badullah illa bima shara'a. Shine imani da Annabi alaihi salatu wasalam, kuma shine sansa. Dan haka ala nurin min Allah mataki na biyu kenan akan me? Akan koyi da Annabi alaihi salatu wasalam. Hasken da Annabi alaihi salatu wasalam ya kawo shine shari'a. Wajibi ne musulmi ya ba Annabi alaihi salatu wasalam akan abin da ya kawo. Wannan mataki na biyu kenan. Mataki na uku, tarju thawaballah, kana mai fatan ladan Allah. Ba mutum ya ibadar ba sannan kuma ya ce a'a shi kawai baya buƙatar lada. A'a, kana buƙata, muna buƙata. Lada shine mai guzurin da za mu je wa Allah da shi lahira.
Shi kuma idan ya ga iya effort ɗinmu sai ya ji tausayinmu, ba don aikinmu ba, ba don halinmu ba, don rahamarsa, sai ya mana rahama ya tsirar da mu wuta. Wajib mutum ya je da ayyukan da ake samun lada, dole ya je da lada, shine guzurinsa lahira. Wanda bai je da lada ba kuma shi ya san yadda zai yi. To don haka attaqwa shine an ta'amal bi ta'atillahi ala nurin min Allah tarju thawaballah, wannan ɓangare ɗaya. Wa an tatruk ma'asiyatallahi ala nurin min Allah takhafu iqaballah. Sannan mutum ya bar me? Ka bar saban Allah akan abin da Annabi alaihi salatu wassalam ya hana ka. Ya umarce ka, ka bi. Ya hana ka, ka hannu. Takhafu iqaballah, kana yin haka ne kana mai tsoron kamun Allah, kana mai tsoron azabar Allah. To wajib ya zama akwai raja'i, akwai khaufi, akwai bin Allah, akwai kaucewa saban Allah. Shine taqwa. Allah ka bamu. To wannan taqwa fadalarta a baya ne bayani kaɗan akan ta, fadalarta ba a magana. In aka fara jero fadalar taqwa ba a magana. To don haka da taqwa ne bayi suke fin junansu, ba da komai ba, ba da kala ba. Annabi alaihi salatu wasallam ce babu fifiko a tsakanin arabi wa ajami, balarabi ko baki ko wani yare daban. Yace inna akramakum indallahi atqakum. Wanda ya fi ku a wurin Allah atqakum, wanda ya fi ku jin tsoro. Babu fifiko, farar fata, bakar fata, wancan yare, wannan yare, babu fifiko. Kyau ne, muni ne, kuɗi ne, rashin kuɗi, babu fifiko. Walakin attaqwa shine mizanin da idan wani nasa ya fi naka nauyi to ya fi ka wurin Allah. Shine attaqwa. Ina daɗa maimaitawa, bin umarnin Allah, kaucewa saɓawar Allah, ana yin haka kuma ana fatan Allah ya ba da lada, sannan kuma ana jin tsoron azabar Allah. Shine attaqwa. To Annabi alaihi salatu wasallam sai ce attaqwa, sai ce ha huna, anan take. Yace ha huna, anan take. Ma'ana nan shine ha huna. Wa yashiru ila sadrihi thalatha marrat, sai ya nuni zuwa kirjinsa har su uku, yana attaqwa ha huna, attaqwa ha huna, attaqwa, yana fada. Malamai suka ce domin ita inda yake nuni zuciya a ƙirji take, inda yake nuni saboda nan ne mahalli na zuciya. Ita kuma zuciya matsayinta kamar matsayin sarki ne a jiki, ita ce take mulkar kafatan ɗin jiki. Don haka mutum ba zai ji tsoron Allah ba sai ta hanyar me? Ƙudircewar da ya yi a cikin zuciyarsa, ya yi imani da Allah, ya yi imani da cewar Allah subhanahu wa ta'ala ya tanaji azabar da zai wa wanda ya saba masa. Ta ina wannan yake tahowa? Ta zuciya. Da haka wanda ya yi imani da Allah, ya ƙudirce imani da Allah, ya yi imani da ranar lahira, ya yi imani da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a harshen manzansa sallallahu alaihi wa alihi wasallam zai afku. To don haka me zai sa shi? Zai sa shi wannan tsoron da shi zai hana shi yin ayyukan da Allah subhanahu wa ta'ala baya so. Sannan haka ma imanin da mutum ya yi da Allah subhanallah, da ƙudircewar da ya yi, da imanin da ya yi da lahira, da imanin da ya yi da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya shirya wa muminai na alkhairi, na ni'ima, na hutu, na farin ciki a lahira, wanda ba wanda ya isa ba ma, ma'ana babu ma magana tunani, duk tunanin mutum ba zai iya tunanin wannan abun ba. Da haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana hadisul qudusi, Annabi alaihi salatu wasallam ke cewa qala Allah ta'ala a'adattu li ibadi as-salihin, nayi wa bayina na ƙwarai salihai kenan tanadi. Yace ma la ainun ra'at, abinda ido bai taɓa gani ba, wala udhunin sami'at, kuma abinda kunne bai taɓa ji ba. Wato duk kalle-kallen ido ko ya zagaye duniya, duk wata ni'ima da ya gani wadda take cikin duniya, to ba irin ta aljanna bace, ta aljanna special ce. Haka duk wani labarin da kunne ya ji na game da ni'imar da take cikin duniya, kowane irin labari ya ji tsawon rayuwar da yana jin labari, to irin na aljanna ya sha bamban da wannan, na musamman ne. Wala khatara ala qalbi bashar, ƙarshe kenan. Duk irin imagination ɗin da yake cikin zuciya, kafin juyawar sakan mutum zai iya fina-finai daban-daban a cikin zuciyar shi. Ya shirya wancan, ya hango wancan, ya hango wancan. Duk irin yadda zuciya take irin wannan kai kawon, to bai taɓa ɗarsuwa a zuciyar ɗan adam ba ni'imar take cikin aljanna. Ta fi ƙarfin ya tuna wannan saboda girmanta. Sai an je kawai za a gani. To mutumin da ya yi imani da wannan, to zai ba Allah, imaninsa zai sa ya ba Allah ala nurin min Allah, akan abin da Annabi alaihi salatu wasalam ya kawo, yarju sawab Allah, yana mai neman lada, fata ka yana mai ƙaunar lada na Allah subhanahu wataala, saboda da shi ne Allah ya faɗa mana, da imani da aiki na ƙwarai da shi ake shiga aljanna. Da shi ake shiga aljanna. Shi ne ladan da Allah subhanahu wataala in ya bawa bawa na sakamakon wannan, da rahamarsa ne sai Allah ya shigar da bawa aljanna. Ba wai bawa irin subhanallahi cewar irin aikin nasu, a'a, amma mai sababi shine imani, aiki na ƙwarai. Mun fahimta? To saboda haka daga zuciya take tahowa, shine ce attaqwa ha huna wa yashiru ila sadrihi thalatha marrat, mahallil qalb shine as-sadr, ƙirji. To wannan shine abin da ake nufi. Amma abun mamaki ƴan uwa, abun mamaki, abun ta'ajibi game da halin musulmai a yau, halinmu shine waɗanda suke saɓan Allah, masaɓan Allah, sai ka ji suna cewa wai attaqwa ha huna. Shi fitinar da muke ciki. A karantar da mutum maganar Annabi alaihi salatu ba za a yi masa bayani ba, a karantar da mutum maganar Allah ba za a yi masa bayani ba, a dunkule sai ya dinga zagin kansa da wannan karatun. Sai ka ga mace ta fito tsirara, saboda har idan mace bata sa hijabin shari'a ba a tsirara take. Wannan shine lafazin da Annabi alaihi salatu wasallam ya faɗa. Yace kasiyatun ariyatun, suna sanye da kaya amma tsirara. Duk kayan da ba na shari'ar musulunci ba tsirara ne in dai mace ta fita da shi waje. Amma in ce kwalliya da shi a cikin gida tsakaninta da mai gidanta, khalas, ba komai, sai dai ta samu lada. Amma kayan da shari'ar musulunci ba ta yadda a fita da shi ba, idan mace ta fita da shi to a matsayin ta fita tsirara. Da haka I used to see tsirara, na ga wata tsirara, ba ruwana. Saboda haka Annabi alaihi salatu ya faɗa mana. To mace sai ka ganta tsirara. Idan ka ganta tsirara, wasu su ce attaqwa ha huna, ai masu sa hijabi ma ba a san ma abin da suke yi ba, attaqwa ha huna. Wasu su ce wai tsoron ta yana cikin wai tsoron Allah. Mutane suna fassara attaqwa da tsoron Allah. Tsoron Allah daban, khashiyatullah, khawf daban. Wannan attaqwa shine abin da malamai suka ga ma'anan shi, abin da na faɗa. Tsoron Allah daban, attaqwa kuma daban. Kiyaye dokokin bin Allah da kiyaye da kaucewa sabansa shine attaqwa. Bin dokokin Allah da kiyaye saban shi da kaucewa saban shi shine attaqwa. To subhanallahi, sai a ce wai attaqwa hahuna, wai anan take. To idan taqwa da gaske tana cikin zuciya, me zai sa ki ƙaryata Ko ki shakku game da azabar da za a yi wa wacce ba ta sa hijabi a kabarinta da kuma a wutar jahannama? Ya za a yi ki sakaci da wannan? In taƙawarki tana ciki, duk wanda taƙawarsa take cikin me take cikin zuciyarsa, kamar abin da na faɗa ɗazu, ya yarda akwai wuta kuma akwai abin da Allah subhanahu wata'ala ya alƙawarta zai wa masaɓansa. Shi kwa rashin saka hijabi kabira ce min kaba'irid dhunub, babban zunubi ne daga cikin manya-manyan zunubai wallahi. Saboda umarni ya zo a cikin Alƙur'ani, umarni ya zo a cikin maganar Annabi alaihi salatu wasallam, tsinuwa ta zo a harshen Annabi alaihi salatu wasallam game da waɗanda ba sa saka hijabi. To idan mutum ya yarda akwai wannan tsoron a cikin zuciyarsa, ta yaya zai sake ya ko ya shakku ko ya musa ya dinga fita haka? Ba zai yiwu ba. Ai kamar misali ne a ce mutum yana bakin titi, ga motoci an ba su hannu, traffic ta ba su hannu sun tafi, ma'ana sun bazama sun tafi da sauri, kawai mutum sai ya kawo kansa ba tare da ya kalli komai ba ya tafi, kuma ya tabbatar da cewar dole a wannan lokaci ko ya zama matacce ko ya zama nakasashe. Ai ba zai yi haka ba. Saboda me? Saboda yana da yaƙinin dole sai ya halaka ko kuma ya nakasa. Wannan shine abin da mutum ya ƙudurce ya tabbatar yake da yaƙini da shi. Saboda haka abin da mutum yake shakku ko bai yadda ba, wannan daban ne. Rashin yaƙini shi yake sa mutum ya miƙe ƙafa ya abin da ya ga dama. Amma maganar saɓo, kamar misali maganar kuskure, a matsayin ɗan adam zai iya kuskure. Amma mutum ya zama cewar yana sane deliberately ya saɓa Allah, wannan abin zai yi wuya ga mutumin da ya imani da lahira, imani na gaske. Wallahi kuskure zai iya kuskure, shi al'insan khata ne, kuskure ne, zai iya kuskure. Amma mutum yana sane yayi yau, yayi gobe, yayi jibi, yayi gata, permanently, har wani lokaci ma yana musu abin, yana izgilanci ga waɗanda suke wannan abin, wannan yana nuna alama ce ta tsoro, alama ce ta hatsari ga mutum. Da haka idan mutum ya kasance a cikin wannan, sai me? Sai wa kansa gata, ya koma wurin Allah subhanahu wata'ala, ya tuba, ya dawo daidai. Da haka masu cewa attaqwa hahuna da kuma waɗanda suke shiga irin kamar abun hawa, waɗanda ba su da abun hawa, lalura, a daidaita sahu, mu muna da daidaita sahu a nan Najeriya, wanda wasu ƙasashen ma suna da shi Afirka. To wanda irin haka mutum ya shiga ko taxi ko wani abu ko bus, ya shiga ya zauna jikin maza, sai ce ai attaqwa hahuna. Ai na taqwa take? Waye ce miki ko waye ce maka ka zauna kusa da mace? Ko waye ce miki ki zauna kusa da namiji? Dole sai kin tafi? Ba lalura bace. Wasu suna cewa ai lalura, ba lalura bace, ba lalura bace. Zaki iya tafiya da kafarki duk inda zaki je, zaka iya tafiya da kafarka. Gwanda mutum ya makara a wurin aiki, wallahi al'azima a kore shi da ya saba da ya nemo wa kansa fushin Allah. Mutum baya tunani idan yayi wannan yana kusa da namiji ko kuma yana kusa da mace, in suka tafi hanya hanzarin da suke ya zama me? Ya zama jinkiri, ya zama cewar a hanya suna tafiya wani abu ya faru, sai su ce kuma me? Mutum ya ji kunya kenan. Da haka duk mutumin da yake attaqwa hahuna alhalin yana kan sabo, yana zagin kansa ne. Ita taqwa in dai akwai ta a cikin zuciya, la budda sai ta bayyana a jawarih, a gaɓoɓi. Kamar yaya kenan? Dole sai ta bayyana a ayyuka, sai ta bayyana a maganganu, saboda daga cikin zuciya ne. Abin da yake cikin zuciya dole ya bayyana. Aiki zai bayyana shi, maganganu za su bayyana shi. Saboda haka wajibi ne mai wa kanmu faɗa, musamman mu mata waɗanda muke wulaƙantar da al'amarin hijabi musamman yanzu, kuma magidanta waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora musu nauyin iyali. Mutuna, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Wallahi haka Annabi alaihi salatu wasallam ce, dukkaninku masu kiwo ne, kowannen mu Wa kullukum mas'ulun an ra'iyyati, kuma ko dukkanin mu sai an tambaye shi akan abin kiwonsa. La haula wala quwwata illa billah. Me magidanta za su ce waɗanda su in Allah ya tambaye su game da abu yanda suke barin matansu suke fita tsirara? Me za ku ci game da abin yanda wasu magidantan suke barin ‘ya'yansu mata mukallafai su fita tsirara? Tsiraici ya yi yawa, don haka fitintunu sun yawa. Zina ta zama tamkar me, tamkar irin mutum ya sa kwalli, subhanallah, tamkar irin sa kwalli haka zina ta zama. Abin babu daɗin ji, yara 'yan ƙananu sun lalace, matasa sun lalace. Wata musiba da fitina da na ji a wannan satin ni ban ma san da ita ba. Amarya ce, subhanallah, za ta zo na yi mata wai ɗan nasiha a ranar, wai sai aka ce wai an kai ta wai ta me, wai ta test, wai pregnancy test. Na ce me? Na ce au mun kawo wannan level ɗin? Uwa ta ɗauki ‘yarta, subhanallah, kenan duka ba mu yadda da yaranmu ba, duka bogi ne. Abin ya bani tsoro. Ni dai na san ana test irin haka na me, na genotype wace ce, amma ban taɓa tunanin wannan musiba ba. Na ce an ƙara wani kuma? Abin ya daɗa kuma shaƙaƙa kenan? Kenan possibly ya zama cewar an auri yarinya budurwa da ciki? Tana gidansu tana kulle? To fitintunu sun yi yawa. Yana daga cikin abin da Allah subhanahu hikimar da ta sa Allah subhanahu ta'ala ya ce mata su saka hijabi, su gimtse idandunansu, ma'ana kar su dinga kallon maza, su ma maza su gimtse idandunansu kar su kalli mata. Saboda ai wannan, saboda me? Protection ne, protection ne na zina, rigakafi ne, saboda a kare, a tsare daga kada a yi zina. Hanyoyi ne, process ne na zina. Saboda da kallo, subhanallahi, da fita ba hijabi tsiraici su ne hanyoyin da ake bi a taka ma'ana matakin zina. To wannan shine fitinar da muke ciki. Da haka mutane kuma ba sa hankalta, ma'ana ba sa aiki da hankali akan su yi tunanin idan mace ta fita tsirara, to waɗanda ma'ana ga matsayinta, to waɗanda kuma suke fita da hijabi sai su dinga saka hotunan su marasa hijabi a cikin me, a waya. To subhanallahi, wannan ba su ba ne? Mutum ba zai aiki da hankali ba? Kin fita da hijabinki a lulluɓe ba wanda ya san jikinki, sannan kin kuma zo kin kuma bayyana jikinki a cikin me, a cikin a waya, kowa ya gani, social media, kowa ya a duniya kin bayyana, kamar kin fita ba hijabi ne. Menene ma'ana? Da haka duk mace mumina wacce take son alkhairi, take son Allah, take son Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, take murna da shari'ar da Allah subhanahu ta'ala ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da shi, da kuma mahaifi da mai gida, kuma duk wanda suke son haka, su kare kansu, su kare iyalansu da kada su dinga saka hotuna a cikin status a social media, su wannan su kare, su kauce, su avoiding din saka hotuna. Mace ta kwalliya, a ɗauki hoto a saka shi a social media, yana nan fa, kai za ka mutu, mutum in ya mutu hoton shi yana nan. Kuma wani abu ma da Allah yake saka wa masaɓa shi ne bayan sun mutu sai kaga hotunan da suka yi posting a social media shi ake amfani da shi kuma a yi musu addu'a. Allah mai rahama ne, amma sai ka bi ta hanyar da ake samun rahamar shi. Shine amfanin sanin Allah ta hanyar sunayensa da sifofinsa. Mutum ya san waye Allah, ya Allah yake.
Mai rahama ne a duniya, duk saɓanka ba zai hana ka haske ba, ba zai hana ka ruwa ba, ba zai hana ka iska ba, zai baka abubuwa abundantly. Amma kada mutum ya kuskura ya haɗu da Allah ba tare da yayi abin da yake so ba. Idan yayi haka, ya hana kansa samun rahmar Allah a lahira. Rahmar Allah a lahira ba kowa yake bawa ba, a duniya kowa yake bawa. Sai mutum ya mutu kuma dinga cewa Allah ya masa rahama, Allah ya rahama ta Allah ce, amma ya faɗa mana hanyar da ake bi a samu rahamar lahira. Rahamar duniya kuma mu ‘yan gata ne. Mushiriki zai shata, kafiri zai shata, masaɓi zai shata, mumini zai shata, musulmi zai, kowa zai yana cikinta. Amma mutum ya yi fasikancin shi, ya yi fasikancin shi, subhanallahi, sannan sai kuma a zo a dinga masa yabo, a dinga masa yabo. To shi ma yaban ba a bakin kowa ake karɓa ba, a bakin waɗanda suka san ma'ana alkhairi ake karɓa. Kamar yadda na faɗa a baya. Ma'ana antum shuhada'ullahi alal ard. To waɗannan duk wanda zai zama shir Allah sai yana da me, sai yana da wani qualities wanda Allah subhanahu wata'ala ya yarda da wannan quality din. Sai Allah ya yarda da wannan qualities din nasa. Sai ya san me, sai ya san ma'anar musulunci, sai ya san ma'anar nagarta, sai ya san ma'anar me ake nufi, me ake nufi ma da kirkin. To idan ya shaida, sai ya zama cewar yana cikin shaidun Allah a ban ƙasa. Amma mutumin da bai san ma ma'anar kirki ba, yanzu a ce fasiki wanda yake koya mutane fasikanci ya mutu, sai a ce wai ai ne, wai da awaye, wai da fasikancinsa. To kaga kun ga kenan ba a san ma ma'anar me da awar ba. Fasiki wanda yake koya mutane fasikanci, yake shagaltar da su, yake sa su dariya, yake hana su su bi Allah subhanahu wataala. Saboda me yaya yake hana su? Duk mutumin da zai me ya ɓata lokacin shi akan kallon abubuwa shagaltattu na wasa na fitina, an hana shi ya ambaci Allah, an hana shi ya ambaci Allah, an wasting time ɗin shi. To irin waɗannan su koya kalaman rashin kunya, su gadar da shi ga yara, yara su yi ta ambatan kalmomin rashin kunya. Yaran da a gidansu ba a kallace-kallace, su je makaranta wurin abokanansu wanda su suke kallace-kallace, su samo kalmomi su shigo da shi cikin gidajensu. Wannan wanda ya assasa wannan abin shine za a ce wai yayi me, wai da awa yake yi? To saboda ba san ma ma'anar da'awar ba. To ya Allah zai yarda da shaidar wanda ya ce fasiki yana da'awa? Mutumin da yake fasikanci kuma sannan ya Allah zai yarda da shaidar wanda ya ce wannan fasikanci ai da'awa ne zuwa ga musulunci? Ya Allah zai yarda da shaidar shi? Da fatan mun fahimta. To saboda haka subhanallah, mu fahimci at-taqwa hahuna. At-taqwa hahuna, Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba mu taqwa. Dan haka ‘yan uwa mu kare kawunanmu, mu kare iyalanmu daga wuta kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya umarce mu. Allah ya ba mu ikon iyawa, Allah ya arzata mu da imani. Allah subhanahu wata'ala ya yi mana tsari da dukkanin hanyar da za mu bi mu raunana imaninmu ko mu kassara shi ko kuma mu rushe shi. Allah ya mana tsari, Allah ya mana muwafaka da ƙarfin imani da tabbatuwa akan haka, da haɗuwa da Allah da shi bi qalbin salimin min shirki, amin. Allah ya ba mu ikon alfahari da shari'ar da Allah subhanahu wata'ala ya mana gata da ita ta hanyar aikin annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zuwa gare mu. Wallahu ta'ala a'lam wa nisbatu al-ilmi ilayhi aslam wa la hawla wa la quwwata illa billah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu bi ihsanin ila yawmiddin. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.